Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu, ‘yan uwa maza da mata. Barkanmu da wannan lokacin. Zan ɗaya amfani da wannan damar na baiwa wasu mutanen wani sirri, ko na baiwa mutane sirri akan kasuwanci. Akwai addu'o'i akan kasuwanci wanda Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya koyar da mu. Yana da kyau a ce kowane ɗan kasuwa idan ya je wajen aikinsa ko kafin ya je wajen aikinsa ya karanta wa'innan addu'o'in domin samun kwastoma sosai a cikin kasuwancinsa. Addu'a ta farko ita ce: La ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, wa huwal hayyu la yamut, biyadihil khair, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan ta ɗaya ce. Ga wata ta biyu: Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matika. Wa'innan addu'o'in suna da muhimmanci, ya kamata duk wani ɗan kasuwa ya san wa'innan addu'o'in, ya riƙe wa'innan addu'o'in. Idan kuma kana da lokaci, bayan ka yi sallar asuba, kafin ka fita wajen aikinka, ka zauna ka karanta Yasin sau bakwai. Suratu Yasin ka karanta ta sau bakwai. Insha Allahu idan ka je wajen kasuwancinka, kai da kanka za ka yi dariya. Amma fa da sharaɗi, a lokacin da kake yi sai ka ƙayyade a cikin zuciyarka babu mai basuwa sai Allah, babu mai hanawa sai Allah. Allah yana son ikhlasi, duk abin da za ka yi ka riƙa yin sa don Allah, ka riƙa yin sa da zuciya ɗaya. Allah yana sa haka, insha Allah. Ba da haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Idan yanzu ne kuka shigo cikin wannan tasha tamu mai albarka, da ku danna muna subscribing, sannan ku danna ƙararrawa saboda za ku riƙa samun bidiyon mu irin wa'annan da ma wa'anda suka fi wa'annan a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Sannan ku muna like, hakan zai ƙara mana ƙwarin gwiwa domin gobe mu kawo muku wasu addu'o'in masu muhimmanci sosai da sosai.